Shine sai yanzu Allah ya bani ikon zuwa domin in gabatar miki da kaina.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina son ki. Ina so kuma idan kin bani dama wannan soyayyar da nake miki ta kai mu har ga mun yi aure.
Amma fa ka burge ni. Ni ban taɓa ganin ka ba, amma da ka saki jiki kamar mun yi shekara da kai.
Ke ce dai baki taɓa gani na ba, amma ni na sha ganin ki gaskiya.
To shikenan. Za mu yi magana.
Eh, to ai ba zai yi ki tafi ki bani ba, ko nambar wayar ki kya bani.
Okay. 080.
A cikin gidan nan. Wai ni wannan yarinya ba za ta kawo abinci ba ne sai yunwa ta kashe mutane tukunna.
Allah ja kullum haka take a cikin gidan nan.
Ni dai ban saba muku haka ba. Horon yunwa. Ai horon yunwa horon wahala ne. Sai yunwa ta ci ta cinye mutane tukunna.
Assalamu alaikum.
Karar bindiga wanda ya ji yake damuwa. Ni na yin bara gani gaban ki farar uwa. Ki daure ki yafe ni ki sawar ina tsuwa. Matata tana wani hali cikin imuwa. Ki daure ki cece ni in dawo da martabarta. Wayo mahaifiya daure bakin ciki na ki kore. Kin san amana aka bani umarnin uwa. Umarnin uwa kowa ya bi
Yanzu dan wannan abincin shine abincin da zaki ba mu? Yanzu abinci gashi nan a cikin suto buhu buhu. Saboda ke kin saba Safiya tana dan dafa muku dan rabin gwangwani shine mu malam bari ki zo ki dafa mana ko? To mu nan ci miki mu koshi abin mu. Kai Allah ya sawwage miki. Yar gadon rowa. To mu nan ba mu gada ba. Idan zaki buɗe tukunya babba ki buɗe tukunya babba. Wato kin rage zaki kira Dina almajiri ki dora masa ya kai wa Safiya ta ci ta koshi ko? To mu ba mu saba haka ba. An rage sauran abincin a tukunya za a kira Dina almajiri ya dora masa ko? Ya je kai wa Safiya. To ai Safiya ce mayunwaciya. Tunda har gida take zuwa. Sallallahu alaihi wa sallama. Maza masu kwashe-kwashe. Yau sun kwaso mani jarabar duniya sun kawo min cikin gida. Ku duba ga abincin da yake hannuna, wai yarinyar nan ni a matsayina na haifi yaron nan wai abin da za ta bani kenan sai ka ce wata mai bara a cikin gidan nan.
Na'am, sai ka ce wacce kasa ta mace mata a ciki.
To ba kwaro wanda kwai ya fashe mai a ciki ba? To bari Nasir din ya zo, ku jere shi ku bar shi, bari ya zo.
Wallahi Hajiya ba zan iya cin abincin nan ba. Kin ci kuwa kin ji?
To ai ni ma shi ya fito da ni. Abinci ba gishiri ba magi ba komai.
Ke Zuhura! Zuhura! Ko ba kya ji ne?
Yanzu ke wannan abincin tsakaninki da Allah. Abincin da kika kawo mana. Ke haka kika iya yin abinci? Haka Safiya Na baya? Sai dai ki ɗauko ganda ki zo ki saka mana? Ganda, to yo mu ƙabilu ne? Za ki kawo mana ganda a cikin abinci? Sai ƙauri miya?
Ke da mun baki ga yaya cewa baki iya komai ba kika bari ya kaki cikin gidan nan?
Ahmad, da mu tambaya ake yi ne?
Ai yarda da amana ce ta sa ake yin aure. Ba a so ana ɓoye komai. Me yasa baki faɗa baki iya ba? Me yasa baki faɗa ba kika ɓoye?
Idan kun saba ci a gida, mu nan ba mu saba ci ba.
Assalamu alaikum. Je ki ɗauka.
Kai, kai, kana shan ƙwaya ne? Wani irin shashasha ce kai? Haba hajiya, a gaban ki yaron nan yanzu zai dinga wulaƙanta matata kina gani? Haba hajiya.
Kai ka ɗaure mata gindi kenan ni ta ci mun mutunci a cikin gida. Kai ba a gaban ka ta je ta yoce fa nan ba ta je ta siyo mana wannan gandar, ka duba ka gani yaro mai rarrafe sai yi wannan girkin, mu Yarbawa ne za ta ringa zuba mana ganda?
Amma hajiya, ai wannan sai kawo yaron nan ya rena ta.
Au.
To ai ba ta da mutunci ne wallahi.
Har da ke?
Idan an rena wannan menene? Kai ta rena? Ko kai suka rena?
A yau.
Wato matarka ta fi mu kenan ko Nasir?
Ina wuni?
Umarnin uwa dole abin shi don fa'ida. Dukan ɗa na kirki ba za ya bar mahaifiya ba.
Bai kamata a ce ki zo wai dan an yi wani abu ki zo kina kuka ba, haka zaman aure yake. Ni abin da yake ɗaure min kai, wai me kika wa mutanen nan ne gaba ɗaya da ƙanina da ƙanwata da mahaifiyata suka haɗe miki kai? Ko ina ba sauƙi, ni ma kuma abin yana nema ya ko kin musu wani abu ne wanda ban sani ba.
Nazir, ni kawai kada ka ce min na rena Hajiya ko kuma na rena maka ƙanninka. Ni in ba haka ba da jimawa da na fice na bar gidan na tafi gidan iyayena. Irin wannan bakin ciki da kuncin da nake fama da shi a cikin gidan nan.
Ki fice ki tafi. Ta ai an yi biyu babu kenan. Idan ke buƙatar ki ta biya, ni buƙata ta bata biya ba saboda zan rasa ki in kika tafi. Ki daina wannan magana da Allah. Kawai ki daina. Ki daga kin
Dole na haƙuri. Na ce ina son ka zan zanna a gidan, dole na haƙura, ya zan yi.
Ni kawai ni na san abin da zan yi. In Allah ya yarda zan nema mana mafita. Ke dai ki ci gaba da mun addu'a. Kin ji? Amma ki daina wai magana za ki tafi gida. Kin gane? Yawwa, Allah ya miki albarka.
Ki karki yo zuwa domin bin na gaba bin Allah ko ba haka ba.
Allah ya miki albarka.
Soyayyar iyaye.
Wa alaikum salam Fatima, ya garin?
Lafiya gida, ya aiki, ya hanya?
Ya jin daɗi, hanya mun baro ta a can, ya gumurzu, ya gwagwarmaya?
Wallahi alhamdulillah.
Na gode Fatima, kin ji ni kwana biyu shiru ko?
Wallahi.
Wallahi muna can cikin jeji muna ta gumurzu, muna ta gwagwarmaya da namomin dawa. Wa'ansu gaba ɗaya ma ni abokanan tafiya ta har yanzu ba wanda ya dawo, mun tarwatse, wa'ansu sun mutu. Ni kuma ni karewa ne ma gaba ɗaya, mesa ce ta haɗiye ni, in banda Allah ya taimaka da wata yaƙin da a jiki na kai wata wuƙa da na farɗe cikin ta na fito ta bayanta tukunan ɗan samu sauƙi. Amma kwana na 4 a cikin mesan nan nake gaya ni.
To, ni kan me yasa Aminu ba za ka sanja sana'a ka samu wata ba? Ba zai fi ba akan wannan hidimar shiga jeji jejin nan?
Haba Fatima, ya yake nema ki gaya min magana? Wannan ba sana'a ba ce, abin da na gada ai abin da zan yi ne eh. Gadarta ne dole in riƙe ta. Yanzu ni ma yanzu ƙarshe ina takawa namomin dawa suna gani na sa ta suke yi da gudu. Allah wallahi. Haba Fatima, kawai ki gane, kin gane ko? In za ki so ni ki so ni a haka, kin gane ko? In kuma yi na ne ba za ki ba, kawai ni ma in sa ta kawai in koma in zai zauna kusa da Ahmadu, mu je mu ci gaba da rayuwar mu tare. Haba da Allah.
Haba Aminu. Amma ka san da bana son ka da ka san ba mu zo i wannan lokacin ba. Duk da ka san fa mahaifina baya son ka fa Aminu ko?
To ki manta tun da kina so na ko ki kyare kai, duk wanda fa baya kaunan mu ai Allah yana kaunan mu, kin gane ko? Allah wallahi ba wai wani abu ba ne ba.
Ke? Ki mun shu ba na buƙatar magana.
Gaisawa zan yi.
Ba wani ba na buƙatar gaisuwar ka.
Shikenan baba.
Dan kwafalon ubanki. Ban ce ba ke ba wannan ba. Ko ban gaya miki ba. Eh? Daga yau sai yau ina mai jan kunnenki. Idan na kuma ganinki tare da wannan, wallahi wallahi za ki ga ina ranki zai ɓaci. Zai shige ciki. Ko za ki bani waje. Kai! Baltar batete. Firga tsiyau kaza kabo.
Allah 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 ya biya tsoho.
Shagirgirbau.
Allah ya biya tsoho.
Sakare.
Sha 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 mai kwakwalwar talatalo.
Ai sunana ne wannan.
Ba kai ba wannan yarinya, wannan yar ta tafi ƙarfinka. Wallahi idan kuma ka fita hayya baka fita daga gare ta ba, wallahi ranka zai ɓaci. Zan nuna ma tsabar rashin mutunci, in nuna ma na fi ka tantirancin iskanci, tunda kai tantirin dan iska ne. Ka gane ko? Daga yau sai yau ba kai ba ita. Na ja kunnen ka, na kuma jan kunnen ka, na kuma ma kashedi, na sake ma kashedi, ka bar nan ƙofar gidan, kar ka sake zuwa nan ƙofar gidan, ba kai ba ita.
Ai baba, bari ka ji in gaya ma. Shekaran jiya jiyan nan na je tasha zan wuce zan tafi daji. Abinda wa'ansu suka gaya min ma ya ma fi wannan wanda ka gaya min, ka gane ai za nake ta ma godiya. Allah wallahi.
To. Bar nan wajen, bar nan.
Dan dai baba, Allah imani na yana tattare da duba tsofaffin mutane, amma an ban da haka baba, Allah wallahi kai ma ka gane. Ba na daji Allah.
Kai, na fi ka rashin mutunci, jejin ma na fi ka. Billahi nazimu, ni da nake fada da giwa, nake fada da zaki, nake fada da bauna, wanda banza kai idan ka ga zomo sai ka fita a guje. Sakarai, na sake ganin ka kuma dawo min nan ƙofar gidan, ka ga irin yadda zan yi maka, wallahi wallahi ka ji na gaya maka. Sha sha sha. Su su su.
Nasir! Nasir!
Umma, ya fita fa.
Ya fita.
Ya fita yanzun nan ya fita.
Shi da wa?
Shi kaɗai ne, amma na ga ya fita a wani irin yanayi, da gudu fa ya fita.
Da gudu ya fita? To lafiya?
To wallahi Umma ban sani ba ni ma. Amma dai na ga ya fita da gudu.
To, shi kenan. Idan ya dawo, na ji ko menene. Kin ga, zan je in leƙa nan gida, zan je in musu barka. Kin ji ko? Sai na da yanzu nan zan dawo, kin ji?
To sai kin dawo.
Yawwa Aminatu. Ki je ki gyara min gado.
To shikenan.
Ah, ya za ka
Haji Ahmad.
Ya aka yi ne?
Wallahi lafiya lau.
Ya za ka tsaya bayan na ce ka shigo ciki?
Eh to gaskiya ba zan samu damar shiga ba. Kaga da na shiga, amma yanzu bai kamata a ce yanzu ina ta zirga zirgar shiga gidanku ba. Kaga yanzu ai Nasir yayi aure ko?
Ai ba haka ba ne ba, mu da kai yanzu ai mun riga mun zama ɗaya, dan ku ka san Hajiya kullum tambaya neman ka take yi, shin ma tambaya take yi idan ta ganka a hanya za ku dinga gaisawa ko sai ka zo gida.
Eh to gaskiya ne, magana ka haka take, amma dai yanzu ka bari idan muka je muka da sai mu shiga ko?
Haka za a yi?
Hakan yayi.
Ba matsala, mu je.
Na tsaye da kai, wallahi na tsaya ina shiri ne, ka san sai da shiri, ka san mu mata.
Ba damuwa. Kin san Hausawa sun ce wai so hana ganin laifi.
Haka ko? Amma wasu mazan ba su ganin haka.
Haka ne, amma ni kyawun ki sura da dirin da Allah ya miki yakan sa in manta duk wani abu da nake.
Kai Najib, ban da zuga fa.
Ba ziga ba ne, wannan maganar gaskiya nake faɗa miki. Yawwa, ya kamata a ce mun ɗan samu lokaci mun ɗan fita outing, mu je ki sha ice cream, mu ɗan ziyarci wasu garden saka. Ko?
Gaskiya Najib, ni ba na fita.
Amma ya babba yarinya kamar ki haka a ce ba kya fita sai dai kawai kullum ki zauna a gida. Ya kamata ki dinga duba irin ƙawayenki, irin za ki ga ana ɗan zuwa chilling haka at least dai. Wai ma dai ko baki yadda zan aure ki ba ne.
Na yarda. Ba matsala, sai zuwa gobe, ba yau ba, don saboda yau ina da aiki a gida.
Never mind. Ai da yau da goben duk abu ɗaya ne. Kar ki damu.
To ba matsala. Zan shiga daga ciki.
Kin gaji da ganina ne har za ki tafi?
A'a, ni na isa, ni da nake son ganin ka koyaushe a kusa da ni.
To shikenan.
Gaskiya ni na fi so a ɗaura mana auren nan, kowa ya huta.
Ba damuwa. A bye bye.
Salamu alaikum. Amina.
Hajiya kin dawo?
Na dawo.
Sannu da zuwa.
Ya na ganki sai ke kaɗai a cikin gidan shiru tun daga can ɗakunan har tsakar gida ba kowa.
Babu. Hajiya ni kaɗai ce.
To, shi ke. Wallahi na gaji da yawa.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Wayyo Allah na.
Sannu Hajiya, kin gaji.
Ramin Nasir a wayarki. Tashi na. Nasir. To na ji. Abin da nake so da kai. Kai na san tafiya za ka yi. To ka tafi. Amma ita Zuhura ka ce ta dawo gida. Eh, ban ce ka tafi da ita ba, ka ce ta dawo gida. In kuma ba za ta dawo ba to ta wuce gidansu. Ni dai na gaya maka. Ta. Shi kenan, Allah ya tsare. Sai ka dawo.
Bawan Allah, kai waye ne da ka shigo wannan falon har ka zo ka samu gurin zama akan kujera haka?
Na Allah sarki, bako ne ni na zo gurin Amina ne.
To, ka zo gun Amina? Kai saurayinta ne kenan?
Ya sosai wallahi.
Domin nan ba bariki ba ne ba, malam.
Ba damuwa shi kenan.
Yawwa. To. Yaran zamanin nan kai. Mu fa lokacin da muka yi namu fa ba haka muka yi ba. Babu kunya. Kai.
Zauna a nan. Gidan ubana ne, ga wanda ya isa ya hana ka ka zauna a cikin gidan.
Oh, wato dan gidanku ne shin kika kara shigowa da shigo? To ni ce na kore shi.
In kawo shi gidanmu kuma ki kore shi? Zauna, ni ce nan na dawo da shi na ce ya zauna.
To, masu gida. A wato dan gidan naku ne shi sa kika shigo da shi ko? To ni ce na kore shi. Ko?
Sosai.
Ke yarinya, bari in gaya miki ki ji wani abu. Idan baki san mutunci ba, akwai irin mutanen da bai kamata su shigo cikin gidanku ba su zo su wani zama akan kushin. Idan baki sani ba.
To ba gidanmu ya zo ba? Ko gidanku ya zo? Ba gidanku ya zo ba, gidanmu ne nan, kuma don haka ina da right da zan kawo kowa cikin gidan nan.
A gidanku
Ni na ce ya shigo ya zo ya zauna.
Amina masu gida, ki haƙuri. Bako, ka samu wurin zama ka zanna, kar ka tashi.
Gidanmu ne nan. Gidanmu ne.
Masu gida.
Yanzu Amina, haka za a tafi da soyayyar gida ba kwanciyar hankali. Ina gwanda mu dinga tsaya a waje kawai.
Tashi mu je. Bari in Hajiya ta dawo sai mu shigo.
To shi kenan, ba damuwa.
Hajiya, sannu da zuwa.
Na yi miki sallama ne za ki ce min sannu da zuwa? Ko kuma in yi magana ki min rashin kunya, eh? Saboda kin samu sake a cikin gidan nan, kin samu neman gindin zama a cikin gidan nan. 'Ya'yan gida ma ba su isa da gidan nan ba. Ko? Ke ce har kike buɗe baki kike koran min 'ya'ya a cikin gidan nan.
Hajiya, ba haka nake nufi ba, ki haƙuri. Kuma sai dai idan sharri ake so a mun. Ni babu wanda na kora.
Sharri ake miki? To wato ni ce kenan ne miki sharrin ko?
Ba haka na ce ba Hajiya, ni ban ce ke ba.
To menene? Rashin kunyar taki ta kai ga haka? To bari in gaya miki. Da kika samu rana kika shanya, 'ya'yan gida ba za su taka miki shanya ba. To wallahi tallahi baki isa ba da nake gaya miki. Ki bar yara su sake a cikin gida, domin gidan nan gidansu ne, gidan ubansu ne. Kuma sai ki gaya min duk cika gidan nan da batsewarta. Akwai ginin da mahaifinki ya irin wannan? Wato an zo an samu katifa, an zo an kwanta, an samu sassanyen guri da AC da komai ana kwance. Ko shi ne za a hana 'ya'yana su sake a cikin gida? To wallahi baki isa ba. Na gaya miki.
Ki haƙuri Hajiya. Kuma in Allah ya yarda daga yau ba ma shaƙatawa kaɗai zan bar su ba, duk wani abin da suke so su yi a cikin gidan nan kai su yi, babu ruwana. Ki haƙuri Hajiya.
Ba komai. Ba komai. Ke har kin isa ki min Hausa? Kin isa ki min Hausa? Bahaushe ina ce ke? Ni ko sai in gaya miki.
Lokacin asalin tsumburbura ma ni sai in gaya miki. Sha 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 mara mutunci, ƴar talaka, ƴar malam Shehu, mai faci a cikin riga.
Umarnin uwa, umarnin uwa. Wayo duniya, wanda ya bi ki zai sha wuya. Umarnin uwa, wanda ya bar shi zai sunkuya.
Aminu, ka san me yasa na kawo ka nan wurin?
Sai kin faɗa.
Gaskiya saboda ka ga yanayin yadda babana baya son tsayuwata da kai. Ka ga nan ma irin abin da ya faru. To sai yasa kawai na ce gwanda muna samun wurin gefe muna tsaya muna hirar mu. Ka ga ba lallai zai gan mu ba ko?
Wannan ma ai normal ne. Dan ni kaina ina son hakan. To ni kwata-kwata ne sabgogina, ni ba na son na shiga sabgar wani ne, kuma ba na son wani ya shiga sabgata, kin gane ai.
Haka ne.
Saboda ni gaskiya ni ba wani wahalar wani miƙa mutum barzau nake ba. Dan yanzu yanzun nan zan kafa mai ƙarfi, Allah wallahi.
Ka ɗan samo mana kuɗi muna ɗan zuwa fak haka muna hutawa.
Fatima kenan. Wai magana in samo kuɗi duk wannan ba ta taso ba, da kuɗi da babu kuɗi mu ba mu ga abu ya mana ku kawai namu ne, kin gane ko?
Haka ne.
Allah wallahi ko da yaya sai an bar mana wannan abun. Allah mutum in kuma ya iya bar mana kawai iya ne dole ya canja kuma.
Gaskiya haka ma ba sai ta faru ba.
Sannan kuma Fatima ni kaina ba gaskiya ki nan ga dange jajja da ɗin nan naki kunne, saboda abin da yake mun fa Allah ya fara isa ta. In ban da kin yi kace kace da cikin zuciyata, ni ma na riƙe ki iya ne a cikin zuciyata. Allah da tuni iya ne, kin gane ai. Mika shi barzau a tura shi barzau fa Allah.
Ni ni ma fa ba wai a san raina ba ne ba, ka kwantar da hankalinka, ba ma sai ya gama ba zai yi? Ai kawai ka manta.
Wannan gaskiya ne.
Eh Adam, ina za ka je ne haka?
Wallahi Amina gidanku zani, sai kuma Allah ya taimake ni gaki.
To Allah ya sa karɓa zan yi.
Eh, karɓa zaki in Allah ya sa kin karɓe ni. To dama Amina ba wani abu ba ne ba. Na ganki ne ina son ki, ina kalmar ta daɗe a cikin zuciyata ina son in furta miki. To amma na so na zauna na samu amini na na karanta masa shi ya zo ya same ki ya gaya miki, duk sai na ga ba wannan ba ne, ya kamata na furta miki ga ni ga ki.
Gaskiya na ji daɗi da wannan magana. To amma na so ka faɗi wannan maganar tun kafin Salisu ya zo. Saboda yanzu ba zan iya koran shi ba, ba zan iya sallaman shi ba.
To yanzu Amina ya kenan?
Yanzu kawai ci gaba za ka yi da zama a matsayin yayana.
A'a Amina, ban yarda da wannan maganar ba. Ko yaya ne ki ɗauke ni a matsayin masoyi. Idan kika ɗauke ni a matsayin masoyi ni kaina zan fi jin daɗi da hakan. Amina, amma sai dai ki ajiye ni a matsayin masoyi ko da a ɓoye ne, ko hankali na zai fi kwanciya.
To shikenan, na yarda.
Kai, na ji daɗi sosai gaskiya. Allah saka da alkhairi.
Amin, amin. To sai anjima, na gode.
To shikenan Amina. To. Abokina, ya gari, ya aiki?
Barka dai. Alhamdulillah. Lafiya lau.
Dan Allah na ce ba Ahmad yana nan?
A Ahmad baya.
To, Amina fa?
Eh to ita dai tana ciki.
Yaya, sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
Ya gida?
Ya mutan gidan?
Lafiya lau.
Kowa dai lafiya ko? To masha Allah.
Lafiya ƙalau. Adam, wannan shine Salisu. Salisu, wannan shine Adam. Ko da an haɗu a gari a hanya za a dinga gaisawa. An san juna.
Gaskiya ne.
A gaskiya ne mu ƙara gaisa. Ya gari?
Lafiya normal.
Kowa dai lafiya ko? To masha Allah.
Kai ke da wani mai sauƙi ne. Ai in dai an haɗu dole za a gaisa ko yanzu an san juna.
Gaskiya ne.
To shikenan, mu shiga ciki sai mu ci abinci.
To ba damuwa mu je ku.
To shikenan mu ƙarasa ko?
To shi ke.
Ai ina gaya maka wai ya kamata me ya kamata ni a yanzu?
Ah, to ai abubuwan duk a hannunka suke.
To ai yanzu in nace abubuwa a hannuna suke ka san na yi ƙarya. Wai ya magana mutumin ne?
To, tana nan dai za a ce, ni ka san me yanzu problem ɗina? Wai ɗazu na taho ina tahowa sai na haɗu da Malam Shamsu.
Eh.
Yana gani na wai kai ya kamata fa a ce abubuwan da kuke kwansetu. Ni na ga ba wani abu muke ba, a setan nan fa muke.
Allah rabu da shi gara ne.
Allah ko.
Wallahi gara ne. In ba gara ba yanzu kamar ni da kai a kalle mu a ce wai sai an gaya mana yadda ya kamata mu yi.
Ai yanzu mu yadda muke cikin annuri da farin cikin nan, saboda girman Allah, duniya ga baki ɗaya abubuwa sun abin nan, kawai sai mu zo mu zauna.
Wallahi bai yiwuwa. Bai yiwuwa sam.
Shi dai da ya ga zai iya yin hakan ya je ya ta yi.
Kawai.
Amma mu muna kan tafarkin tsira.
Gaskiya dai.
Shine kawai gaskiyar magana.
Gaskiya dai.
Ha ba Alhaji.
Ah, to wai ya maganar mutuniyar taka ne? Shamsiya?
Kaga fa mutum ne ma kamar tana kira na.
Allah.
Ah, ina zuwa.
Salamu alaikum.
Ina Sadiya?
Ayya, ta fita Hajiya, ta tafi. Gani ta yi wai ta tsayu tana ta jira tana ta jira. Shin ta ce ba wuya kina wani uzurin ne a ciki. Shine ta fita ta tafi.
Wannan ke ya shafa ba ni ya shafa ba. Ina abinci na?
Na zuba abincin Hajiya, Amina kuma ta ɗauka ta ba saurayinta ya cinye.
A'a, ki ce dai kin ɗauka kin ba uwarki ta ci. Amma ba za ki ce wai Amina ta ɗauka ta ba saurayinta abinci na ba.
Hajiya, ba haka nake nufi ba.
To sai ki faɗa uwata ta bariki.
To ni ya zan yi da raina ne Hajiya? Na sa abincin nan, idan na yi magana sai a ce min ai na mahaifiyarta ne, ko ba haka ba? Hajiya, ya zan yi? Ni fa ba haka nake nufi ba.
Ya zaki da ranki? Ki faɗi ki mutu ma. Ina ruwana da ranki?
Ki haƙuri.
Ai magana abinci ne miki. Ke ba ki da tunanin da za ki je ki shiga kicin ki ce ki je ki dafa min abinci tunda kin ɗauka kin ba uwarki wancan?
Hajiya, abincin nan na dafa na zuba wa kowa. Na zuba wa kowa, na sa naki cewa ta wai na mahaifiyarta ne ta ɗauka ta ba saurayinta. Ba haka nake nufi ba Hajiya.
To marani tunda kin zo kin mun tsaye aka. Ki mare ni na ce.
Ni ya zan yi da raina gidan nan ne?
Yaya ko zaki da ranki? Haka kuma zaki hakura. Sha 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 mara mutunci, mara hankali. Sai an yi magana ki riƙa ya zaki da ranki. Ki faɗi ki mutu mana. Ni ne asara? ‘Ya'yana suna nan ni.
Umarnin uwa kwan riƙe shi bai damuwa.
Ƙanwata, na san komai daren daɗewa za ki yarda da ni mu yi soyayya mai tattare da wayewa, nishaɗin rayuwa, jin daɗi tare da faranta wa juna ko?
Ai da ni zan fara aika maka da saƙon soyayya tun farko.
Allah, amma fa akwai matsala guda ɗaya. Za mu yi abin ne a sirrance ba tare da Hajiya ta sani ba. Allah, gaskiya na ji daɗi sosai saboda na ga gaba ɗaya abubuwan da na zo da shi kin fuskance ni. Ki ce za a yi komai normal ne kenan. Amina ta.
Amina, ni ina tunanin kina can kina bacci, ashe ke ba ma kya gida. Ina zuwa haka?
Wallahi. Eh wallahi, Hajiya ce ta baƙi ta ce in je in raka su.
To, baki, maza ko mata?
Me wannan tambayan yake nufi?
To, da kin ban amsa dai da kin fahimci inda tambayar ta dosa.
To maza ne da mata.
To, abin da gaskiya dan ban tsoro don kada na je a turo ma wani makusancin ki a zo a ƙwace minki.
Ku dai maza dukan ku haka kuke. Ku ko da yaushe ba kwa tunanin ku ku samu, sai dai ku dinga tunanin wani zai iya zuwa ya ƙwace muku. To me yasa shi wancan da za a ƙwace mai sai ya abin da ba za a ƙwace mai ba?
To yanzu kina nufin idan na rasa ki laifina ne ke?
Eh, ba kai ba ma. Duk wani wanda haka ya faru da shi laifin shi ne.
Shikenan, zan zage dantse domin na ga na mallake ki.
Ni ma da na so haka.
Mu je raka ki ko?
Ahmed, gaskiya ya kamata a san abin yi, saboda kaga a gida ana yawan mun magana in fito da mijin da zan aura. To kuma na ga yanzu ka yi shiru, ban san kuma me ke faruwa ba.
Kar ki damu. Kwanan nan yayana ya yi aure kuma kin ga yanzu ni ne a kan layi. Insha Allahu zan yi magana kwanan nan, za ki ji an yi magana.
Shikenan, Allah ya sa, Allah ya kai mu.
Ya to. Normal.
Ya komai da komai.
Wallahi lafiya lau. Sannu da zuwa.
Ta da maki nake jira. Me ya haɗa ki da wannan haɗin ki da wannan yara? Ba ɗan wajen Alhaji Musa ba ne?
Eh Abba, Ahmed ne.
Bawan Allah, kai waye ne da ka shigo wannan falon har ka zo ka samu gurin zama akan kujera haka?
Allah sarki, baƙo ne na zo gurin Amina ne.
To, ka zo gun Amina? Kai saurayinta ne kenan?
Ya sosai wallahi.
Domin nan ba bariki ba ne ba, malam.
Ba da kuma shi.
Yawwa. To. Yaran zamanin nan kai. Mu fa lokacin da muka yi namu fa ba haka muka yi ba. Babu kunya. Kai.
Zauna a nan. Gidan ubana ne, ga wanda ya isa ya hana ka zauna a cikin gidan.
Oh, wato dan gidanku ne shin kika kara shigowa da shi ko? To ni ce na kore shi.
In kawo shi gidanmu kuma ki kore shi? Zauna, ni ce nan na dawo da shi na ce ya zauna.
To, masu gida. A wato dan gidan naku ne shi sa kika shigo da shi ko? To ni ce na kore shi. Ko?
Sosai.
Ke yarinya, bari in gaya miki ki ji wani abu. Idan baki san mutunci ba, akwai irin mutanen da bai kamata su shigo cikin gidanku ba su zo su wani zama akan kushin. Idan baki sani ba.
To ba gidanmu ya zo ba? Ko gidanku ya zo? Ba gidanku ya zo ba, gidanmu ne nan, kuma don haka ina da right da zan kawo kowa cikin gidan nan.
A gidanku
Ni na ce ya shigo ya zo ya zauna.
Amina masu gida, ki haƙuri. Bako, ka samu wurin zama ka zanna, kar ka tashi.
Gidanmu ne nan. Gidanmu ne.
Masu gida.
Na yi miki sallama dai za ki ce min sannu da zuwa? Ko kuma in yi magana ki min rashin kunya, eh? Saboda kin samu sake a cikin gidan nan, kin samu neman gindin zama a cikin gidan nan. 'Ya'yan gida ma ba su isa da gidan nan ba, ko? Ke ce har kike buɗe baki kike koran min 'ya'ya a cikin gidan nan.
Hajiya, ba haka nake nufi ba, ki haƙuri. Kuma sai dai idan sharri ake so a mun, ni babu wanda na kora.
Sharri ake miki? To wato ni ce kenan ne miki sharrin ko?
Ba haka na ce ba Hajiya, ni ban ce ke ba.
To menene? Rashin kunyar taki ta kai ga haka? To bari in gaya miki. Da kika samu rana kika shanya, 'ya'yan gida ba za su taka miki shanya ba. To wallahi tallahi baki isa ba da nake gaya miki. Ki bar yara su sake a cikin gida, domin gidan nan gidansu ne, gidan ubansu ne. Kuma sai ki gaya min duk cika gidan nan da batsewarta. Akwai ginin da mahaifinki ya irin wannan? Wato an zo an samu katifa, an zo an kwanta, an samu sassanyen guri da AC da komai ana kwance. Ko shine za a hana ƴaƴana su sake a cikin gida? To wallahi baki isa ba. Na gaya miki.
Ki haƙuri Hajiya. Kuma in Allah ya yarda daga yau ba ma shaƙatawa kaɗai zan bar su ba, duk wani abin da suke so su yi a cikin gidan nan kai su yi, babu ruwana. Ki haƙuri Hajiya.
Ba komai. Ba komai. Ke har kin isa ki min Hausa? Kin isa ki min Hausa? Bahaushe ina ce ke? Ni ko sai in gaya miki. Lokacin asalin Tsumburbura ma ni sai in gaya miki. Sha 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 mara mutunci, ƴan talaka, ƴan malam Shehu, mai faci a cikin riga.
Ba kuma Allah ba ki haƙuri Hajiya.
Umarnin uwa, umarnin uwa. Wayo duniya, wanda ya bi ki zai sha wuya. Umarnin uwa, wanda ya bar shi zai san.
Motsin wa nake ji haka ne?
Ni na yin bara gani gaban ki fa.
A'a, daman na duba ne na ɗauka bacci kike, sai na ce bari in duba jaka, in ya so daga baya sai in zo in gani ki Hajiya.
Nasir, yanzu ka shigo cikin gidan nan babu sallama, ka tabbatar da cewa kuma ina cikin gidan nan?
Na? Ba haka ba ne Hajiya. Wallahi ba haka nake nufi ba. Ta ya zan fifita matata a kanki Hajiya? Ke fa kika haife ni fa. Ni fa fata na kullum Hajiya shine Allah ya raba mu lafiya ni da ke. Amma ba haka ba ne wallahi.
Da ka dawo, maimakon ka taho ɗaki na ka kawo jakar, sai ka ɗauka ka yi wa matarka ko? Sai ta gama lalibe dukkan abin da ka samu, ka gama tattarawa ka bata, sannan ni kuma sai ka zo ka same ni ko? Ka zo ka yi min magana a nan. To mana haka ne mana, tunda ni da naƙuda da shan wahalarka, ita kuma abin da ka samo ka je ka tattare ka bata ko?
Wallahi ni ban ce ta fi ki ba Hajiya. Wallahi.
Wallahi ban faɗa ba.
To shikenan. Nasir,
Na?
abin da nake so da kai, ka saki matarka.
Hajiya, in saki matata?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kwarai da gaske.
A'a, ba komai. Bari ina fitowa. Ina fitowa.
Haka kawai? Ka je ka auro yarinya a ce yarinya tafi ni a cikin gidan nan? To wallahi yau sai ta bar gidan nan. Tunda ba gidan ubanta ba ne wallahi. A kawai ni za a nuna bin boka da malamai? Wato an shanye ka. To ni ba a shanye ni ba domin na fi ƙarfin su wallahi.
Idan ba zan manta ba, kin ji abin da ya faru ga wansu kenan.
Amina.
Na'am.
Ke da waye ne kina ta magana kina ta magana ke ke kaɗai?
Umma, ni da ɗanki ne Adamu.
Adamu? Ya zo? Haka ne. Amina, ni dai da so samu ne. Sai dai kuma abin da rai yake so. Ba a hana shi. Ni dai da za ki ci shawara kin aure Adamun nan.
Umma, Adamu Salisu fa to.
Salisu. Haba.
Aure ya ɗauru. Alhamdulillah. Aure ya ɗauru. Allah masha Allah. Aure ya ɗauru. Yeah, alhamdulillah. Ki bashi naki, shi ma ya baki nashi. Ya ɗauru. Ku bai wa juna, kun ga a tashi babu bashi. Ya ɗauru. Auren masoya, yau muka tare dan miye shi. Ya ɗauru. A ɗaura aure, ango amarya babu fashi. Ya ɗauru. Da jin haka ba sabon ba, soyayya ba daga nan ba, ko in ce in an cimma. Cimma cimma, da jin haka ba sabon ba, soyayya ba daga nan ba, ko in ce in an cimma. A cimma cimma, soyayya da gare ta gaman jini ke sa ai aure. Idanuwa sun gaure, zuciya ta buɗe kyaure. Kin bashiya baki ba ce kuce magana ta kare. Dangi biyu sun tattauna da juna zance ya kare. A ɓangaren soyayya kun yi suna. Aure ya ɗau. An kai kuɗin aure aka sanya rana. Aure ya ɗau. Gashi ta zo kowa na ta murna. Aure ya ɗau. Da ke yake kuma ke ma da shi kike yau babbar rana. A yau da gobe a kwana a tashi rana ba ta ƙarya. Ranar da babu kamar ta a duniya gun ango amarya. Ranar da kun ke yi wa tanadi mu kaura gidaya. Yawan mutane ribar kasuwa kun tara masoya. Mu ɗauki goro alawa mu je wajen biki. Aure ya ɗau. Gidan biki mun zo da abin arziki. Aure ya ɗau. A ɗaura aure ga shaidu daki daki. Aure ya ɗau. A shafa fatiha ne ƙauna sauƙi ɗan ango amarya. Aure ya ɗau. Alhamdulillah. Aure ya ɗau. Allah masha Allah. Aure ya ɗau. Aure ya ɗau. Aure ya ɗauru. Ga fa mutane sun taru, ga kuma filin ya tsaru. Ku bani fili doka kujeru in ɗaurawa sai na kai garu. Amarya taka da angonki, ki yi rawa gashi gaki, ga danginki a gefenki. Duba ƙawaye na ɗauki rawa suke domin burge ki. Duba dangin angonki, su Ne za su suraka ki su kai ki can ƙwaryar ɗakin ki, can birnin da kike ɗauki. Juya baya, juya gaba, soyayya ba wasa ba, kuma aure sunna ce babba. Yau kuma rana ce babba, komai da komai ba komai ba, kuma kun yi rawa ba a duba. Tattaka maza zo taka, jujjuya maza jujjuya, Habib Lafazi ke waƙa. Kun gani, kun gani, kun gani, kun gani, kun gani, ya ɗauro, aure ya ɗauro.
Biki tamburiya, isa na Gombe, wakara mare, zana doka, mai fesa ne. Ranar farin ciki ya ga amarya, Alhaji Edita ne ya zauna ke, Sadiya ke ce amarya. Da farko na kira ka sarki Allah, mai dare rana ta ba da sarki jalla. Wakaci za na fara ango da amarya, Alhaji ya Edita ya zama ango. Sa'adiya ke ce amarya, daure daure. Zaman aure ai na sani fa sai an daure. Ki damke naki ne fa zan so daure. Sa'adiya, karki ba da ni, kin ji amarya. Ranar farin ciki ya ga amarya. Alhaji Edita ne ya zauna ke. Sadiya ke ce amarya. Biki tamburiya, isa na Gombe, wakara mare, zana doka, mai fesa ne. Mai gida nan zana so ka je ne, na doka maka tamburin zamani. Sa'adiya, ka gane fate lamuni, ta zaɓe ka kai kaɗai take ta muradi. Amarya. Ranar farin ciki ya ga amarya. Alhaji Edita ne ya zauna ke. Sadiya ke ce amarya. Wani sauti ki zo ki je shi amarya. Taron naki ne.